Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ban San Laifina Ba na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Mama Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Faiz ya nasarar dawo da Fatima gida, inda kuma su Umma suke farin ciki har da Mami. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Murmushi Fatima ta kalli Mami ta ce, "Mami na, ya aka yi kika shiga musulunci? Duk da ina da ƙarancin shekaru a baya, na san ba musulmai ba ne mu." Ajiyar zuciya ce ta ce, "Bayan mun rabu da mahaifinki na dawo gida, ban ɓoye wa iyayena komai ba. Na faɗa musu. Ransu ya ɓaci sosai, amma hakan bai hana su yafe min laifina ba. Su ne suka ce na manta da ke, ai dama ba da ke na je ba. Bayan wasu kwanaki mun zo wucewa ta wani masallaci, sai muka ji ana wa'azi mai ratsa jiki. Ana faɗar azabar da Allah ya tanadar wa kafiri. Jikin mu ya sanyi, especially Mommy da Daddy. Daddy ya buɗe motar ya shiga cikin masallacin ya zauna yana ci gaba da jin wa'azin. Mu kuma muna mota. Da yake Allah ya so mu da rahamarsa, gaba ɗayan mu sai muka ji sha'awar shiga wannan addini. Daddy bai yi sanya ba, ya sanar da malamin, ya kuma yi mana bayanin addinin tare da sanar da mu mahaliccin mu. In taƙaice miki labari, a nan wajen da ya muka karɓi musulunci. Fatima, tun da ne kalmar shahada na ji wani farin ciki na ratsa ni. Haka ma Daddy da Mommy. Shawara malamin ya ba mu akan mu samu malamin da zai dinga nuna mana addinin mu. Ba mu yi sanya ba, washe gari muka samu malamai mace da namiji suna koya mana addinin Allah. Bayan wasu watanni muka haɗu da mahaifin Faiz, ya nuna yana son aure na. Bincike sosai Daddy ya aka gano ba shi da wani ɓatacciyar tarbiyya. Daga nan na amince da shi, aka ɗaura mana aure har kawo yanzu. Kin ji yanda abin ya kasance. Ajiyar zuciya Fatima ta girgiza kai tana murmushi. Ta ce, "To Mommy, ya aka yi kuka iya Hausa?" "Haba Fatima, in dai zaka zauna cikin Hausa ai dole ka iya Hausa. Kuma dama can muna ji amma ba sosai ba gaskiya." "Mami, na san kin san labari na, ba sai na faɗa miki ba, amma ba zan iya ɓoye miki taimakon da Bawa Mai Waina da Inna Harira suka yi mini ba." Nan ta kwashe komai ta sanar da ita. Girgiza kai Mami ce tana hawaye ta ce, "Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya musu bukatunsu. Fatima, duk wanda ya taimaka miki, gani nake ko me zai tambaya a wajena zan iya bashi. Dole na je wajen Babu Mai Waina domin yaba kyauta tukuici." "Haka ne Mami na. Mami, gashi komai ya wuce kamar ba a yi ba." Mami ta riƙe hannuna ta ce, "Haka ne dota. Gashi yanzu zancen aurenki za a fara," ta faɗa tana murmushi. "Mami, ni ba wannan ya dame ni ba. Mami, ina so na je na ga halin da Daddy na yake ciki. Amma ban jin zan iya ganewa. Ba zai iya gane ni ba, tunda tun ina karama muka rabu. Ina ji a jikina kamar yana cikin wani hali." Ɓata rai Mami ta yi dan inda abin da ta tsana bai wuce zancen Daniel ba. Ganin yadda ta haɗe rai ya sa Fatima ta ce, "Ki yi haƙuri Mami, ina ɓata miki rai." Kafin Mami ta yi magana, Auta ta shigo da gudu ta rungume Fatima tana kuka. Ita ma rungume ta tai tana shafa bayanta. Ɗago kanta ta yi ta ce, "Mami, ashe Anti Fatima yaya ta ce ta jini, shi yasa nake jin ina son ta sosai ashe." Murmushi ita ma Fatima ce tana jin ƙaunar ƙanwarta tana ratsa ta. Hira suka dinga yi cikin farin ciki da ƙaunar juna. Mami ta kira iyayenta ta sanar da su. Sun yi murna sosai, babu kamar mahaifiyarta ma, inda suka ce suna nan zuwa su ga jikar tasu. Zaune suke a katon falon Daddy. Faiz da ummansa, Mami, Daddyn Suhail da Momi, Abi da Ummi suna ta hira. Ita dai Mami ko kaɗan ta kasa ɓoye farin cikinta, sai murmushi take yi. Momi ce ta gyara zama ta kalli Daddyn Faiz ba tare da wani tsoro ba. Ta ce, "Alfarma nake nema a wajen ku gaba ɗaya. Tunda dai ga Fatima, maganar Suhail da Fatima shine na ce me zai hana ba za a saka lokacin biki ba." Da mamaki Abi mahaifin Amir yake kallo. Ya ce, "A'a, Fatima ta ce shi take so ne?" Mami ta ce, "A'a, ba su yi magana da Fatima ba, ina so a yi maganar ne saboda yanda ya samu sauƙi." Kallonta Daddyn Shukura ya yi cike da mamaki.
Dan shi ya san Faiz ke son Fatima, yana mamakin ƙarfin hali irin nata. Ya ce banda abinki ai maganar aure yarinya bata ce tana son Suhail ba, ai sai mun ji daga bakinta sannan sai a yi magana. Dadi ya ce haka ne maganar ka. Dadi ya ce haka ne maganar ka, bari a kira Suhail da Faiz ɗin da kuma Fatima, in ya so sai ta faɗi wanda take so da bakinta. Abi ya ce haka ne. Na aka kira su, Umma da Mami dai babu abin da suka ce, kowa ya yi shiru. Mami kuwa tana cikin tashin hankali. Dan ta san tabbas Fatima Faiz take so, amma kuma iyayen Suhail sun yi halaccin da ko abin da ya fi haka ne ya kamata a basu. Shigowar Faiz da Suhail ya sa ta dawo daga tunanin da take yi. Zama suka yi akan kafet, kowanne gaban shi yana faɗuwa, ba kamar Faiz ma. Gyaran murya Abiye ya ce Suhail. Suhail ya ɗago kai ya kalle shi. Faiz shi ma ya ɗago ya kalle shi tare da cewa na'am Abi. Dukan ku ‘ya'yana ne. Dukan ku ‘ya'ya ne a wajenmu. Don dukanmu gaba ɗaya abu ɗaya ne ya yi mu. Tunda kai Suhail mahaifinka abokina ne, tunda wajen zama ne ya raba mu. Faiz, kana son Fatima, mun san da haka tunda tun tana karama kake son ta. Haka kai ma Suhail kana son Fatima, kuma kun san dai mace ba ta auren maza guda biyu. Dole ne a ɗau ɗaya a bar ɗaya. To za mu kira Fatima, za ta zaɓi wanda take so da kanta. Amma ku sani duk wanda ta ɗauka ba hakan yana nufin mun fi son shi akan ɗayan ba ne. A'a. Sannan in ta ɗau ɗaya ta bar ɗaya, to ya sa wa zuciyarsa salama, kuma ya sani dama can wani baya auren matar wani. Wannan shine dalilin da ya sa aka kirawo ku. Shiru suka yi dukkaninsu, babu wanda ya ce wani abu, kowa da abin da yake sakawa a cikin ran shi. Cikin sallama Fatima ta shigo, kanta a ƙasa, gabanta yana faɗuwa, ta zauna kusa da kafar Mami. Abi ya kalli Fatima ya ce Fatima, ɗago kai ki kalle ni. Ta ɗago kai ta ce na'am. Ya ci gaba da cewa Fatima, mun sa an kira ki ne ba don komai ba sai dan a cikin waɗannan samari guda biyu ki zaɓi ɗaya a cikinsu wanda ya fi kwanta miki a rai. Kada ki ga idon mu ki ɗauki wanda ba kya so. Ki raba gardama ki ɗauki wanda kike so. Gabanta ne ya faɗi, cikin zuciyar take tunanin kowa ya ɗayan. Ita dai Faiz ta sani, bata san wani mai son ta ba. Ɗago kai ta yi ta kalli Abi ta ce ni ban gane abin da kake nufi ba. Ni mutum ɗaya na sani, bayan shi ban san wani ba gaskiya. Abi ya ce au, ashe fa lokacin da ake ta abun ba kya nan, baki san da rashin lafiyar Suhail a kanki ba. Fatima, Suhail wanda kika sani a baya shine ya zo ya nuna yana son ki. Har a kanki ya kwanta rashin lafiya kamar yadda Faiz ya kwanta. Duka su biyun suna son ki kuma suna burin auren ki. Ba za mu ba ɗaya mu hana ɗaya ba, amma idan ke kika zaɓa da kanki, kin ga dole ɗaya ya haƙura ya bar ɗaya. Fargaba da tsoro ne suka shiga Fatima, ta rasa abin cewa. Jikinta yana rawa, ta ya za a ce ta ɗau ɗaya ta bar ɗaya? Kwakwalwarta ce ta kulle, ta rasa tunanin me za ta yi. Murya Abi ce ta katse mata tunanin da faɗin Fatima, ke muke sauraro. Ɗago kai ta yi suka haɗa ido da Suhail da ya zuba mata ido. Ɗauke kai ta yi ta mai da kallon ta ga Faiz wanda ya lumshe ido yana sauke numfashi. Ya ɗaura ɗaya hannun nasa a kan ƙirjinsa alamar baya jin daɗi sosai. Kallon Abi ta ce Abi, a bani lokaci zan yi tunani. Abi ya ce to shikenan, tunda kin nema haka an baki nan da sati, ki je ki yi tunani. Tashi ki tafi, Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin, ta miƙe ta fita kamar wadda kwai ya fashewa a ciki. Kowa ya yi shiru a falon sai sautin ajiyar zuciyar Faiz ke tashi a wajen. Cike da tausayi Umma da Mami ke kallon sa. Su dai da za a bi ta tasu, wallahi Faiz ne mijin Fatima. Abi ya ce to kun ji yanda ta ce a bata lokaci kuma an bata. Kowanne ya kwantar da hankalinsa ya ci gaba da addu'a. Faiz bai kuma yin magana ba, ya miƙe ya fice daga falon, haka ma Suhail ɗin shi ma fita yayi. Taro ya tashi, Mami ta shiga ɗakin Fatima ta tarar da ita a zaune ta zuba uban tagumi. Kusa da ita ta zauna ta dafa ta, ta ce Dota, lafiya me ke damunki? Mami, an sa ni a duhu, yanzu wa zan ɗauka a ciki, wa zan bari? Iyayen Suhail sun yi min abin da ba zan taɓa mantawa da su ba. Kuma ba da hanyar da zan biya su har abada. Mami, tsakani da Allah Faiz shine zaɓi na, tun ina yarinya yake so na, ni ma kuma haka, tun ban san me ya so ba. Kin ga kina ganin halin da ya shiga, yau ɗin nan aka sallamo shi daga asibiti.
Amma bai tsaya tunani ba, ya fita nema na har ya samo inda nake. Mami, na ce ba na son Faiz, wallahi zai iya rasa ransa. Ba zan iya ɗaukar Sahil na bar Faiz ba. Duk da abin da ya faru tsakanina da shi cikin rashin sani. Haka in na ƙi Suhail na yi butulci saboda iyayensa. Ta wannan hanyar zan iya biyan abin da suka yi min. Amma babu son Sahil ko kaɗan a zuciyata, sai zallar tsanarsa. Duk da abin da Faiz ya min a rashin sani ne, hakan bai sa na ji haushin shi ba, kamar yadda nake jin haushin Suhail a raina. Ajiyar zuciya mami ta yi, ta riƙe hannun Fatima, ta ce, tsakani da Allah ni ma Fatima na fi son ki da Faiz. Sabida na fi sanin Faiz da mahaifiyar da ta haife shi. Na san wane ne shi, na san halin shi fiye da yadda kike tunani. Na san irin son da Faiz yake miki, saboda kullum sai ya bani labarin ki da irin son da yake miki. Da kuma irin taimakon da yake yi miki, da kuma yadda iyayenki suka banzatar da ke. Tuntuni ya bani labarin, kuma kullum sai ya miki addu'a. Ni dai addu'a da zan miki, Allah ya zaba miki abin da ya fi alkhairi. Amin mami, bari na je waje, na gaji da zaman nan. Mami ta ce a ki bari a yi sallar isha'i tunda an kusa. Ta amsa da to, ta shiga ban ɗaki. Miƙewa mami ce ta fito falo, Faiz ta hango shi da Amir a zaune. Ya jinginar da kansa a jikin kujera. A hankali mami ta karasa ta zauna a wajen. Ta ce, Faiz, lafiya? Me ke damun ka ne? Dago idon sai da ya ja ya kalli mami ya ce, mami, kina kallon za a raba ni da farin ciki na ko? Wallahi mami, rasa Fatima daidai yake da rasa raina. Ki taimaka min mami. Ji nake kamar ana zuba min ruwan zafi a cikin zuciyata. Rike hannunsa mami ce ta ce, ka kwantar da hankalinka Faiz. In Allah ya rubuto matarka ce sai ka aure ta, babu makawa. Matar mutum kabarinsa. Murmushi ya yi rinsa ido ya nuna daidai zuciyarsa ya ce, mami, kin san yadda nake ji a nan kuwa? Ji nake kamar buga mun wajen ake yi da guduma. Amma zan yi yadda kika ce, zan ci gaba da addu'a. Shiru ta bata amsa ba saboda yadda take jin tausayin sa na ratsa ta, haka ma Amir da ke gefe. Miƙewa ya ce, mami, bari na yi sallah na kwanta, ki ce wa Beauty ina gaida ta. Na san ba za ta zo inda nake ba. Ya faɗa yana fita. Fatima da ke laba a ƙofar ɗakin kuka take sosai, ta koma ciki da gudu ta faɗa kan gado tana kuka. Cikin daren tsakanin Faiz da Fatima Suhail babu wanda ya yi wani baccin kirki. Da safe kowanne jikin shi a saɓule ya tashi. Fatima kuwa ɗaki ɗaya suka kwana da mami da auta. Wajen ƙarfe 11 na safe motar Sahel ta yi fakin a cikin gidan. Bayan sun gaisa da mutanen gidan ya fito zuciyarsa cike da son ganin Fatima. Ya zauna a gadin ɗin gidan yana kallon hoton Fatima da ke kan wayar shi. Yana zaune Fatima ta zo wucewa, san bata kula da Sahel da ke wajen ba. Fatima, ya faɗa yana miƙewa. Cak ta tsaya, ita bata jiyo ba, ita bata ci gaba da tafiya ba. Karasowa yana murmushi ya ce, Fatima, an tashi lafiya? A hankali ta amsa da lafiya. Sahel ya ce, Fatima, na san ni mai laifi ne a wajenki, amma dan Allah ki yafe min abin da ya faru a baya. Na yi nadama fiye da yadda ba kya tunani. Jiyowa ta yi ta zuba mashi manyan idanuwanta. Ta ce, ka yi ka gama. Ka faɗa abin da za ka faɗa, ina da abin yi. Ganin ya yi shiru ya sa ta fara tafiya. Carab ya riƙe hannunta, hakan ya sa ta yi saurin juyowa tana kallon shi. Faiz da ke waya ya fito daga ɓangarensa. Juyowar da zai yi idonsa ya sauka a kansu. Ba ƙaramin tashin hankali Faiz ya shiga ba ganin sa na riƙe da hannun Fatima. Bai san time ɗin da wayar hannun shi ta faɗi ba, wani tari mai ƙarfi ya subuce masa. Tarin da ya jawo hankalin Fatima da Sahil da ke tsaye. Tari Faiz yake sosai har ya durƙusa yana dukan ƙirjinsa. Nan take jini ya fara fita daga bakinsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.